Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta farin ciki Hausa Novels. Idan wannan ne zuwan ki ko zuwan ka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Ruwan Dare. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin Ruwan Dare, babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaji Gambo zama ya a bakin gate ɗin gidan shi yana da kwandawar makocin nasa, domin yau ya ɗauki alwashin tararsa dangane da abin da yake aikatawa akan iyalinsa. Kowa yana gani ya ja bakinsa ya yi shiru, to shi kam abin ya ishe shi. Idan Hajara ta mutu a cikin gidan a kulle, dole hukuma ta tuhume su. Bayan hukuma ma Ubangiji sai ya tuhume su kan rashin kula da makotaka. Alhaji Badamasi yau kwanan sa 5 rabansa da gidan Zuwaira. Yau bayan ya gama shaidancinsa da matan bariki na gidan, lokacin dare ya yi sosai, dan 12 ta wuce. Alhaji Gambo na ganin shigowar motar sai ya sauke ajiyar zuciya. Alhaji Badamasi ya fito domin buɗe garejin da yake ijiye motar, sai suka yi ido huɗu da makocin nasa. Da sauri ya ɗauke kansa, kunyar haɗa ido yake da shi saboda duk ya san makotansa sun san abin da yake aikatawa. Alhaji Gambo ya ce, "Alhaji, barka da zuwa." Da sauri ya juyo da faɗin, "Barka dai Alhaji, ya iyali?" Alhaji Gambo ya ce, "Alhamdulillah, dama zuwan ka nake saurare domin akwai muhimmiyar maganar da za mu tattauna ni da kai." Alhaji Badamasi ya fuskance shi sosai ya ce, "To Allah ya sa alkhairi ce, ina sauraron ka." Alhaji Gambo ya ce, "Magana ce akan abubuwan da kake aikata kan iyalinka. Alhaji Badamasi, ina so ka yi wa magana ta kyakkyawar fahimta. Ba wai na yi maka katsalandan ne a cikin al'amuranka ba, sai dan hango gyara da kuskuren da kake aikata ba, wanda kai kanka na san ka san ba daidai ba ne, amma son zuciya ko kuma na ce rudu irin na duniya da shaidan ya sa kana ƙoƙarin jefa kanka a cikin fushin Ubangiji. Hakika irin rikon da kake yi wa iyalinka bai dace ba. Duk wasu abubuwa da suke faruwa dangane da zaman matarka Hajara ke yi da kai, mu makotanka mun sani, kuma muna iya bakin ƙoƙarin mu akan al'amarin. To tura ta kai bango, Alhaji Badamasi. Idan kowa ya kasa yi maka magana, ni ba zan kasa ba. Ina so in faɗa maka cewa matar nan taka daga kulle ta a gida tsayin kwanaki 5 ba dabba ba ce, mutum ce. Shin ka kwatanta hakan akan ka? Ma'ana ka kulle kanka tsayin kwana 2 kacal, ka gani idan zaka iya saboda zalunci ka sa makulli ka kulle mata ka yi tafiyar ka, babu ruwanka da ci da shan ta, ka raba ta da ɗanta, ka jefa rayuwarsa a masifa. Yaron nan Sayyid ya zama abin kwatance a gari, shine yi can yi nan. Kana da ikon kula da ɗanka amma ka watsar da shi saboda son zuciya da rashin tsoron Allah. Shin ka san ko irin baiwar da ke tare da yaron, ko kuwa sai ya girma kaga ya zama mutum sannan zaka ja shi a jiki ka nuna masa kai ne mahaifinsa? To bari ka ji, yaro baya manta abu wallahi. Duk irin abubuwan da ka yi wa yaron nan yana kwakwalwarsa. Don haka yi gaggawar gyara kuskuren ka tun kafin ka yi kuka da idanuwanka." Kallonsa kawai yake har san da ya kara maganar ya tura hularsa gaban goshi yana watsa masa harara ya ce, "Alhaji Gambo, ka gama ko akwai saura?" Cike da mamaki yake kallon sa kafin ya ce, "Na gama faɗar duk abin da ke bakina." Tsaki mai ƙarfi ya ji ya ce, "Ai ba sai ka tare ni ka faɗa min ba zan gane kai kwartan Hajara ne." Alhaji Gambo ya kalle shi da saurin gaske yana mamakin maganarsa. Ya ci gaba da cewa, "To idan ba neman ta kake yi ba, me na damun kanka dan na rufe ta a gida? Wato kwana 2 baka ganin ta shine zaka tare ni da wannan maganar banzar? To wallahi ka kiyaye ni ko kuma in tona maka asiri a gari. In ba mahaukaci ba ne, duk wani abu da ke tsakaninka da ita na sani. Idan bana nan kana lallaɓowa ka biya buƙatar ka, ko kuma ita ta kai maka kanta. Wannan dalilin ne yasa ka ɗauki matakin rufe ta a gida." Alhaji Gambo ya dinga goge gumi yana kallon sa. Jikinsa yayi sanyi da irin kasafin da yake ƙoƙarin yi masa, daga gyara kayanka sai sharri ya biyo baya. Alhaji bata ma sai, "Wallahi tallahi ka ji tsoron Allah. Yanzu ne kake zargi da neman matarka, ko kunyar maganar baka ji ba?" Tsaki ya ce, "Wace irin kunya zan ji? Abinda duk abin da na faɗa gaskiya ne. Kaga Alhaji Gambo, idan kana ƙaunar zaman lafiyar ka, to babu kai babu iyalina. Sai da ni na haifi abuna, babu abin da ya dame ka da rayuwarsa. Wallahi duk sanda ka sake tarata da wata maganar, kotu ce za ta raba mu, dan sai allura ta tono garma." Alhaji Gambo jikinsa ne ya bala'in sanyi. Tabbas dole kowa ya ji shakkar tunkararsa da maganar saboda gudun sharrinsa. Haka kawai da mutuncinsa da iyalinsa a tozarta shi a duniya, yana ganin zai cire kansa daga cikin al'amarin, hakan shi ya fi alkhairi. Barin gurin yayi ba tare da ya sake wata magana ba. Shi kuwa kallon banza ya bi shi da shi kafin ya ja tsaki mai tsayi ya shiga buɗe gidan yana surutai. Hajara jin motsi ya sa ta yi gaggawar miƙewa tsaye, dama a shirye take ta ɓoye muciyar tuƙin tuwo a bayanta. Gidan da duhu lokacin da ya shiga, sai ya tsaya ya kunna wayarsa, sai zage-zage yake yana faɗin, "Ni za a kawo maganar banza da wofi? To dan ubanki Hajara, za ki faɗa min tsakaninki da Alhaji Gambo, tunda idan bana nan cin amana ta kike." Ganin ta yi a tsaye ta tsira masa ido. Hajara a lokacin tamkar an cire mata imani, jira kawai take ya karaso inda take ta Masa muciyar hannunta. Aiko da fafar ta yana faɗin, "Hajara, ki faɗa min abin da ke tsakaninki da Alhaji Gambo, idan ba haka ba yau jikinki sai ya faɗa miki wallahi." Muciyar ta fito da ita ta riƙe da kyau ta ce, "Wallahi tallahi kana ƙara zuwa gurin nan sai na shemar da kai, gwanda na kashe ka na kashe banza." Alhaji Badamasi tsawa yana kallon ta ya ce, "A muta kika ɗauka a kaina?" Ta ce, "I ka matso ka gani, sai na kashe ka." Inda ta yi furucin kisan tana zabura da huce yasa ya ji shakka ya tsaya bai ƙaraso ba. Yana kallon ta gani ya kamar ta sauya kama, tsoro ya sake shigar sai ya ce, "Ijiye muciyar nan." Kai tsaye ta ce, "Ba zan ijiye ba, mu je ka buɗe min ƙofar fita." Tana durfafa da muciyar ta yi maganar da sauri ya matsa baya yana zara ido. Daga muciyar ta yi kamar za ta kwala masa, ya zabura da sauri ya yi hanyar tsoro ta rufa masa baya, ashe laɓe baya tana fitowa ya sa mata kafa ta faɗa a gurin. Muciyar ya ɗauka jefa ta cikin gidan, kawai ya shiga jin ta ƙasa yana bugunta da kafafunsa da faɗin, "Na fi ki mugunta, idan ba ki kashe ni ba ni zan kashe ki." Dukanta yake da kafafunsa yana jin ta ƙasa, wai dole sai ya shigar da ita cikin gidan. Wani ƙarfi ne ya zo mata ta miƙe a zabure ta yi kansa, dukansa ta shiga ta ko ina, kunnensa guda ta tusa wa cizo mai ƙarfi. Uhu ya kurma ya tunkuɗe ta yana shafa kunnen nan ya shafo jini a hannunsa. A tsorace ya kalli inda daga sai kawai ya ganta riƙe da taɓarya ta durfafo shi. A guje ya buɗe ɗakin sai ya bugo ƙofa, ki ya sa ya tsaya yana zazzara ido. Lallai ashe da gaske Hajara so take ta kai shi lahira. Hannu ya sa a kunnen nasa inda ta ciza sai jini yake. A tsorace ya buɗe window yana leƙenta, nan ya hangi ta ajiye tabarmar ta nufi ƙofar fita daga gidan. To yanzu ke Hajara da kika zo gida me yake so a yi? Ina fata dai ba kashe auren ki yake so ki yi ba, dan idan wannan ƙudurin ne a ranki gwara ki cire shi. Ki duba irin wahalar da take kaina, bani da ƙarfi, ga ƴan uwanki nan duk a zaune babu mijin aure, ke kaɗai kika yi aure a cikin ku amma kike ƙoƙarin kashe shi, ki dawo gida ki zauna. Malam Jafar mahaifin Hajara ne ke wannan magana. Hajara na kuka ta ce, "Baba, dan Allah kai haƙuri ka bar ni na zauna a gidanka. Wallahi aure na da mutumin nan akwai haɗari a ciki, yana azabtar da ni da yunwa da duka. Sati na ɗaya a kulle a gida ya tafi ya bar ni, yanzu haka ban san inda Sayyid yake ba." Malam Jafar ya ce, "To ai shikenan, tunda haka yake ganin shine daidai da rayuwar ki, sai ki zauna, amma ki nemi abin da zaki ɗauki nauyin kanki, dan ba ni da ƙarfin riƙe ki bayan na aurar da ke na huta, ki dawo min gida da wata wahala." Hansatu mahaifiyar Hajara ta ce, "Haba malam, wace irin magana ce wannan? Kamar ba kai ka haife ta ba, dan Allah ka tausaya mata, ko da ba za ka ciyar da ita ba ai bai kamata ka yi wannan furucin ba." Wannan magana da Hansatu ta faɗa sai ta fusata shi, dinga yi mata masifa da faɗin da zugar ta Hajara take so ta kashe aurenta, to shi babu wata wahala da zai ɗora wa kansa, abin da yake da shi zai kawo Hajara ta zauna ga gidana, amma ta nemi sana'a ta yi ta riƙe kanta, kuma kada ta sake ta gayyato masa Sayyid gidansa don ita kaɗai ce yarsa, bai lamunci zuwan Sayyid ya zauna masa a gida ba. Hajara wannan magana ta daga mata hankali matuƙa, ta dinga kuka tana ba shi haƙuri gami da kawo masa misalai akan cewar Sayyid ɗin ba shi da inda za shi, dole sai nan ɗin. Yace ta rufe masa baki don duk jawabin da take ba zai lamunta ba, ita kaɗai ya aura wa Alhaji Badamasi, don haka ba zai ɗauki ɗansa ya riƙe ba. Hajara ji ta yi zaman gidan gaba ɗaya ya fita daga ranta, da ma za a yi ta iya rayuwa mai daɗi ba ta san inda yaron ta yake rayuwa ba, da wa yake mu'amala, waye yake ba shi abinci da sauransu. To tunda ya ce ba zai riƙe mata ɗanta ba, tana ganin dole ta nema masa mafita ita da yaronta. Yana tsaya a ƙofar gidan yana buga game da kiran sunanta, ya ji alamun za a buɗe ƙofar, sanyi ya ji a cikin ransa, yau zai haɗa ido da mahaifiyarsa. Alhaji Badamasi ya buɗe ƙofar suka haɗa ido da ɗan nasa, sai sun kuyar da kansa ya ce, "Baba, ina kwana?" Sai da ya gama hararsa sannan ya amsa gaisuwar Sayyid. Ƙoƙarin shiga gidan yake ya turo shi da faɗin, "Uwar taka ai ba ta da, sai ka je ka neme ta a can wani wurin." Sai da ya kalle shi idan suna tara kwalla ya ce, "Baba, ina umma na ta tafi? Dan girman Allah ka daina irin wannan rayuwar, ba ta da kyau, ka zauna lafiya da umma na." Mari ya kwaɗa masa ya ce, "Rufe man baki don ubanka, ne zaka yi wa wannan maganar? Mene zan yi da Hajara wacce take ƙoƙarin kashe yanda zan zauna lafiya da ita ba, kuma duk inda ta je ba zan sake ta ba, ni na fi ta mugunta, saboda haka kai ma ka fice min daga gida, na yafe wa duniya kai, tunda har kana iya tarar gaba na kana mayar min da magana, to babu ni babu kai har abada." Sai da wasu zababan hawaye suka shiga zubo masa. Yana ƙoƙarin yayi magana ya bugo ƙofar da ƙarfin gaske, sai da yayi jima gurin yana sake-sake, girgiza kansa ya bar gurin, zuciyarsa na wani irin tafarfasa. To ko da ya je can gidansa mahaifiyar tasa wani tashin hankali ya tarar, nan a zaune a ƙofar gida ya tarar Malam Jafar ya tsugunna har ƙasa ya gaishe shi kafin ya miƙe da ƙoƙarin shiga gidan. Malam ɗin ya dakatar da shi, sai da a sanye yake kallon sa ya miƙe da faɗin, "Tsaya nan na shiga na kira maka ita ku gaisa, ba na buƙatar ka shigar min gida." Sai da a tsorace yake kallon sa ya ce, "Malam, me na yi maka? Laifin mahaifina bai kamata ya shafe ni ba." Malam Jafar ya ce, "Kwata-kwata ba haka ba ne, dama can bana so na buɗe ido na ganka, saboda ta sanadiyar zuwan ka duniya na yi bakin jini a cikin jama'a. Har yanzu akwai masu yar min da magana shekara 12 ba zan Manta cin mutuncin da na fuskanta dangane da samuwar cikin ka ba. Don haka ka yi hanyar ka da yi tawa. Idan ka zo ganin mahaifiyarka ka dinga tsayawa a nan ta fito ta same ka. Yana ƙara maganar ya shiga cikin gidan, sai sakin bakin sai yana kallon sa cikin mamaki da al'ajabi. Hajara ido jawur ta fito ta same shi yana kallon guri guda, tsirawa juna ido suka yi. Hajara ta dinga share hawaye. Sai da kai ne ka lalace haka? Dubi kayan jikinka yadda suka yi hadauda da jirwaye, wani almajirin ma ya fi ka kyawun gani. Ta faɗa, ka faɗa min a ina kake kwana? Yaron yayi ƙoƙarin danna damuwarsa duk domin ya kwantar mata da hankali, ce umma ki daina kuka dan Allah, komai ya tsanani maganin sa Allah. Bayan rabuwar mu Allah ya haɗa ni da wani ya kai ni gurin kakarsa, shike bani abinci safe da dare. Umma ya za a yi na iya samun natsuwa bayan na san kina cikin damuwa? Duk wata dauda da ƙazantar da ke jikina ba ta gabana, damuwa ta halin da kike ciki. Tabbas na ji daɗin ganin ki a gaban iyayenki, sai dai hukuncin da malam yanke mana ni da ke ya ɗaga min hankali. Umma na, malam ya ce bai lamunce min shiga cikin gidansa ba saboda wani dalili mai girma da ya shuɗe shekara 12 da suka wuce. Hajara gabanta ne ya fara jin abin da Sayyid ɗin ke cewa, murya na rawa ta ce Sayyid ni ma jiya da ƙyar ya bar ni na zauna a gidan wallahi. Duk tunani ya ƙare na rasa yadda zan yi na shawo kan sai ya barka ka zauna a gidan. Ya ce ki kwantar da hankalinki umma na, dan ta gurin kwana ba ni da matsalarsa, zan dinga zuwa muna gaisa har Allah ya yanke mana wahala. Amma na fi so ki zauna a gaban iyayenki akan ki koma gidan mahaifina. Hajara ta ce to shikenan sai idan Allah ka kula ka kiyaye duk wuya da tsanani, kada ka ɗauki abin wani ka nemi halak ɗinka, insha Allah zan ci gaba da yi maka addu'a. Ya ce insha Allah umma zan kiyaye da abin da kika ce. Sallama suka yi da juna, ya juya zai tafi ta kira sunansa. Juyawa yana kallon ta ce ka ce wa Yahuza da wannan mutumin ina gaishe su, na gode da ɗawainiyar da suke yi maka. Sai da yajin kafin ya ce umma yau kwana 4 rabona da gurin Yahuza, dan ya kore ni ya ce kada na sake zuwa gurin. Hajara ta ce me kai masa ya kore ka? Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ka kawo mana sauƙi a cikin al'amuran mu. Sai da ɓoye mata abin da ya faru ya ce kawai dai ya ce ya gaji da zama da ni ne, shine ya ce na bar masa guri. Hajara hawaye kawai take sharewa tana tausayawa rayuwar yaronta. Ta ce babu komai, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi a rayuwarka, sai da insha Allah Allah sai ya ɗaukaka min kai a duniya da lahira. Yaron ya ji daɗin addu'o'in da mahaifiyarsa ke masa, lokaci guda ya ji duk wani kunci da ɓacin ran da ke damunsa ya ɗauke. Sallama yi mata ya tafi. Hajara ta koma cikin gidan cikin mutuwar jiki gami da tunanin rayuwar da za ta fuskanta a nan gaba. Assalamu alaikum. Aliya ta yi saurin ɗago kanta tana amsa tare da tsira ƙofa ido. Mai race ta shigo gidan buɗu-buɗu da ita, kayan jikinta sun yi masifar dauɗa, fatar jikinta a bushe tamkar ba taɓa shafa mai ba, takalman kafar ta wari da wari, ɗaya ma ya tsinke, ta ɗaure da leda, hijabin jikinta fari ne amma saboda dauɗa ya dawo brown. Kafadar ta wani ɗan madaidaicin buhu ne a rataye, ɗaurin zanin ta ya ɗangare duk ana ganin busasshen jikinta. Tana tsige da ƙafafuwa ta ƙarasa bakin kicin ɗin inda Aliya ke aikin soya miyar kifi. Tun daga sama har ƙasa Aliya ke ƙarewa mai kallo, baki a sake ta ce mai hauka cewa kika yi ne, wannan wace iriyar shiga ce? Ha ha ha, wannan buhun da kika rataye a kafadar ki na menene? Mai ta ja kujera yar tsugunno ta zauna tana nishi, buhun kafaɗar ta ciro ta shiga zazzagewa a ƙasa a gurin. Kuɗi ne suka zubo, 'yan goma goma, 'yan 20, 'yan 50, har da 'yan 100 da 200 masu yawan gaske. Aliya ta yi saurin fitowa daga kicin ta tsaya akan ta riƙe da ƙugu ta ce Mairo, wannan kuɗaɗen fa? Mairo na irga kuɗin ta ce Aliya, idan dama ta ƙi sai a koma hagu, sabuwar sana'a na canza. Aliya ta ce wace iriyar sana'a ce wannan mai kawo kuɗi? Duba dan Allah kuɗin nan sun kai 4,000 ba. Mairo ta ce sana'a ce mai sauƙi, idan zaki biyo ni sai mu fita da daddare mu yi, babu wanda zai gane mu idan mun canza kamanni. Aliya ta ce ai baki faɗa min wata irin sana'a ba ce. Kai tsaye Mairo ta ce sana'ar a ba mu saboda Allah da Annabi. Manya-manyan tituna nake bi, idan na ga manyan motoci sai na tsinge da kafafuna na zama kamar gurguwa na je ina miƙa hannu da kuɗin a bani saboda Allah da Annabi. Ke wata rana har dilalo da yau nake daga bakina don an tausayi na. Aliya zama dai tana dariya ta ce lalle mai rashe shi ya sa kwana biyu na daina ganin ki. Yace kin samu sana'a gaskiya, ni ma yau tare za mu fita. Marar ta ce ya zan yi Aliya, an tarwatsa min kayan sana'ata a gidan bikin dan gwamna, ba ni da komai, abinci ma gagara ta yake, shi yasa na yanke shawarar fara wannan sana'ar. Idan na tara abin da na tara sai na ja jari. Aliya kallon ta kawai take tana sheƙa dariya ta ce wani irin iskanci ne wannan zaki dinga min dariya? Dalla ni zubo min abinci na ci, na ji gidan nan naki sai kamshin miya yake. Idan kin sake girkin ki dora min ruwa na yi wanka, shegun kudaje sai bi na suke yi. Aliya ta ce dole kudaje su bi ki mai da dubi gaban hijabin jikin ki duk jirwayen kazanta. Bari ta kalli gaban hijabin ta tana ya mutsa fuska ta ce ki dai bari Aliya, ai ina shan wuya sosai gurin dulalo yawon nan, sai fa na waskarar da baki na gefe guda sannan in kwalmatsar da kafata ɗaya, a haka nake tafiya ga uban buhu a kafaɗata.
Sai ka ce wanzamiya. Aliya saboda dariya sai da ta yi hawaye. Ta ce, ni to wani tsari zan yi wanda zan fi samun sadaka? Mairo ta ce, wannan haƙoran roban da kika sa su za ki cire, ke ma ki samu hijabi mai dauɗa ki sa, sannan ki dinga magana ta kurame, insha Allahu za a dace. Aliya ta ce, to bari mu ci abinci, dare ya shiga sosai, sai mu tafi. Haba, ai mun samu sana'a mai sauƙi dama. Wallahi kullum cikin fargaba nake shiga kasuwa, ina tsoron ranar da dubuna za ta cika. To tunda mun samu sana'a mai sauƙi, ai alhamdulillahi. To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.